Dija ma littafi na bakwai. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Littafin Dija ma littafi na bakwai. Za ku saurara daga bakin Abubakar Sadiq namiji. Yayin da a littafi na shida muka dakata daidai. Dukansu suka shiga jirgi suka nufi garin Abuja. To wannan kenan. Mu ci gaba kawai. An ɗaura auren Mahmud da Yusra akan sadaki ₦500,000, inda an sha shagalin biki musamman ma ɓangaren gidan su Yusra. An yi wa Yusra jere a gidan da Mahmud ya saya da kuɗinsa, gida ya yi kyau sosai, biki na ‘yar gata shalelen daɗi. Duk dina da aka yi da wani abu can da suka yi, Mahmud ke ko leƙa wurin bai yi ba, yana kwance a ɗakinsa cikin baƙin ciki da ƙunci. Inda ita ma Dija ma daurewa kawai take yi tana shiga mutane, amma jinta take yi kamar an mata sabon mutuwa. Khalil kuma an samu abokanan amarya har yanzu sai murza barikinsa suke yi da shi da Ahmad. Duk wanda ya ga Yusra ya san tana cikin farin ciki, ta mallaki abun santa farin cikin rayuwarta. Tun dare aka kawo Yusra gidan angonta Mahmud, wanda ta sha gyara na fitar arziki domin ta ɗauki niyyar sai ta mallaki Mahmud ko yana so ko baya so. Ta riga da ta gama tsuma jikinta da gyara yadda ya kamata, ba irin shirin da tanadin da ta yi a da ba. Yanzu ta tanadi duk wasu abubuwa na gyaran jiki waɗanda suka dawo da ita, amma fa banda sa zama sabuwa. Ta ƙudiri niyya a ranta za ta faranta masa a wannan rayuwa kuma za ta so shi tsakaninta da Allah yadda ya dace. Tun da dare ya yi aka kawo Yusra gidan angonta Mahmud, wanda ta sha gyara na fitar arziki domin ta ɗauki niyyar sai ta mallaki Mahmud kowa yana so ko baya so. Mun ɗan wuce wannan gurin kaɗan ko. Tunda Mahmud ya saka ko kansa a falo gidan wanda yake ɓangaren sa mallakinsa, yayi wani irin ƙamshi mai kashe zuciya da ta da hankalin shigarsa na ratsa ransa. Tuni ya ji jikinsa ya mutu, ya tsinci kansa cikin wani irin hali na son kasancewa da mace. Wannan jarababben ƙamshi ya ji yana dan daga masa hankali, ya dafe kai tare da rufe ido yana tunani a hankali yake tafiya. Sai kuma jin wani sabon ƙamshi na daban yana ratsa shi. Runtse idon sai ya haɗe da buɗewa, hannu ya ji yana bin jikinsa ana shafa shi tare da wani sabon ƙamshi na daban. Hakan ya sa ya yi saurin juyawa don ganin kowaye. Yusra ce tsaye gabansa tana yauƙi. Ta yi wani irin bala'in kyau tare da shiga mai ɗaga hankali da tsoma zuciya. Tana masa wani irin salo tare da murmushi mai jan hankali. Ido ya sa mata yana kallonta daga sama har ƙasa, duk inda mace ta kai ta kawo to fa Yusra ta kai nan. Ga wani salo mai taɓa zuciya da jiki da take masa, to amma san baya jin ta a zuciyarsa ko kaɗan, sai ma tsanar da ya ƙara ji yana shigarsa. Duk kau da kai da bala'in namiji da jarumtansa bai isa ya kau da kai akan Yusra ba, musamman ma a yanayin da take yanzu. Wani irin sirri dress da ta saka mai tayar masa da hankali ta yi. Mahmud bai kau da kai gare ta ba kamar yadda ta saba shan wuya kafin shawo kansa da jan hankalinsa. Sai ta ga tun a matakin farko ta tafi da imaninsa, ya biye mata yana magana wani irin shafa da sarrafa jiki wanda ya fi wanda ita take masa. Bata san cewa bayan jarunta da halittar mai kyau da Allah ya masa ba, yana da wani irin sirrin da duk ya mace da ta samu miji irinsa yana sarrafa mata jiki haka, to ba ta da sauran wani damuwa a duniya. Tabbas ya san sirrin tafiyar da jikin ya mace. Tuni ya gama ruɗa ta, ta fita hayyacinta, tana fitar da wani irin numfashi mai cike da shauƙi da sha'awa son kasancewar da shi. Ɗaga ta yayi cak tana wani irin yuƙi da fitar da numfashi mai da wani kai mai tada hankali mai sararo. Ɗaki ya nufa da ita ya jefa ta bisa gado ya ci gaba da sarrafa ta. Jikinta ya gama mutuwa, ba ta ko iya motsin kirki, ba abin da take buƙata illa ta ji Mahmud a jikinta. A lokacin da ta gama fita hayyacinta, sha'awarta ta kai ƙololuwa wurin tashi ya zame jikinsa daga nata tare da mata wani mugun kallo ya juya ya yi tafiyarsa, ya fita ya bar mata ɗakin. Mahmud don ko kallo ma bata ishe shi ba, bai saurare ta ba, ya miƙe ta bi shi tana manne masa, yayi sauri ya kauce.
Ya jefar da ita ta faɗi ƙasa. Ta sa masa kuka, "Mahmud, zan mutu in ka ƙyale ni, wallahi zan mutu in ka ƙyale ni a wannan hali. Dan Allah Mahmud, ka dubi girman Allah ka saurara, dan girman Allah kada ka guje ni Mahmud. Mahmud, zan mutu. Mahmud, kada ka bar ni a wannan hali. Mahmud, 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 ka taimake ni. Ka taimake ni ka ga soyayyarka, ga sha'awarka ta ɗaga min hankali fiye da tunaninka." Ya juyo ya kafa mata idanu da suke ƙara haukata ta. Tuni ta ƙara rikicewa, ya ƙara haukata ta. Tuntuni ta ƙara rikicewa masa. Ta zura wa labbansa da faffaɗan ƙirjinsa ido tana kallo, tana jin wani irin abu a jikinta, hankalinta na kuma tashi. Kuka take sosai tana roƙonsa ya kasance da ita ta samu sauƙin abun da take ji a cikin ranta. Mugun kallo ya mata ya ce, "Wannan abun da kike ji sai dai ya kashe ki, ba wannan daren kaɗai ba, a kowane dare, a kowane lokaci da yanayin a cikin gidan nan haka za ki kasance cikin shauƙi da sha'awa, ba kya da wanda zai kawar miki da ita. Hakan za ki yi ta kasancewa har ranar da za ki ga kin gaji da aurena da kanki ki ce na sauƙe miki. Ki je ki nemi wanda kika san zai iya kashe miki wani wutar sha'awar da kullum sai na kunna miki ita a gidan nan. Sauƙin ki ɗaya, ki yi nesa da ni, za ki samu sauƙin jarabar da ke damun ki, amma muddin kika kuskura zuwa gabana za ki ci gaba da kasancewa cikin wannan halin, sai na sarrafa ki yadda ba kya tunani kuma na gudu na ƙyale ki. Ina so ki sani har abada wannan shine hukuncin ki. Ina so ki sani har abada ba komai ake nema ake samu ba a rayuwa. Ni Mahmud har abada ba za ki taɓa samu na ba. Shalili kike ko me sunanki? Tun da har ke kina tunanin kina da uba mai nema miki komai ko? Kuma kina ji zaki ba za ki iya neman abu ki rasa ba. In kika nemi abu kin same shi. Ki buga wa mahaifinki waya ki faɗa masa cewa a buƙaci kike." Yana gama faɗi ya shigewarsa ɗaki. Kai Mahmud, ka faɗa da zafi. Babanta za ta gaya mata tana da buƙace? Ya ce, "Ba zan rufe ƙofa ba, in kina nema wa kanki wani tashin hankali ki biyo ni. Kin ji na gaya miki ko?" Ta gudu ta bishi tana faɗin, "Ka tausaya min Mahmud." Sai ta so ta shiga ɗakin, sai kuma ta yo baya tana magiya. Ta duke ƙasa tana murƙusu su, wutar sha'awar Mahmud tana azalzalarta. Cikin hasala ta ce, "Sai na samu abin da nake so Mahmud, ni ba mazan da nake muradi a waje a yanzu. Ba wani namiji, ba wani namijin da nake so. Mijina nake so kuma shi nake sha'awa da muradi. Mahmud, sai na same ka, sai ka kusance ni, sai na mallake ka. Sai na mallaki zuciyarka da gangar jikinka, ko ta tsiya ko ta arziki, ko ta bala'i ko ta girma ko ta arziki, ko ta yaya." Yayi mata wani irin matsiyacin kallo ya ce, "Abbanki zaki faɗa wa ya faɗa wa babana cewa na ƙi kwanciyar aure da ke, ya sa ni a gaba dole sai na kwanta da ke. Ko boka zaki bi ko malamai, to ki sani idan kina tunanin hakan kin yi a banza, domin kuwa baki san kowaye Mahmud ba." Tasowa ya zo dab da ita, ya janyo ta, ya rungume ta, ya sanya harshensa a kunninta, ya shiga wasa da shi cikin wani salo. Ai kuwa ta kuma birkicewa tana fitar da wani numfarfashe sama sama, sannan daga ƙarshe ya yi jifa da ita gefe, ya rufe bakinsa yana ciyo nishin da ta magiyarta. Kai, amma wannan mugu ne wallahi kai. Kada ku manta fa kuna sauraron da daɗin labarin nan daga bakin Abubakar Sadiq Namiji. Yayin da a ci gaba da labarin dai muna tafiya, ya samu rubutu daga Ummu Safwan Farida Bashir. Wannan kenan. Nishi take yi mai haɗe da gurnani, idan ta alumshe cike da sha'awa. Da ƙyar ta ɗaga kai ta kuma kallon kafaɗan ƙirjinsa wanda yake kuma tayar mata da wutar sha'awarsa. Ta yi ƙarfin hali cikin zafin zuciya ta ce, "Ba boka ba malam, ba kuma zan faɗa wa dadina ba, amma na maka alƙawarin sai na samu abin da nake so daga gare ka." Wani kallo ya kuma watsa mata mai ɗauke da manufar baki da hankali. Ya ce, "Ina jiran ki Yusra, in ga ta inda zaki mallaki ko ɗan ƙaramin yatsana ne, balle gangar jikina da zuciyata. Kina da aiki babba, ki fitar min daga ɓangare, ina so in yi bacci, kin ji ko?" Ganin bata da niyyar tafiya ya turo ƙofa ya rufe da ƙarfi tare da wurga mata harara cike da tsana da kyama. Kai tsaye toilet ya shiga ya sakar wa kanshi ruwan sanyi tare da sauƙi ajiyar zuciya. Yana tunanin abubuwa da zai dinga yi wa Yusra da zai sanya ta ta ji ta ƙazanta.
Ta matsu ya sake ta. Wanka yake yana jiyo sautin kukanta tare da magiyar a ƙofar ɗaki tana dukan ƙofa akan ya taimake ta ya kusance ta koda sau ɗaya ne. Ya fitar da ita daga cikin matsanancin sha'awarsa wadda take addabarta take ji idan bai ɗanɗana mata zumarsa ba wannan daren a yanda take ji ba za ta iya kaiwa safiya ba. Ganin baya da niyyar taimaka mata bare ji tausayinta, hakan ta haƙura ta nufi ɓangarenta. Marar na mata ciwo sai murƙususu take yi. A wannan daren Yusra ta yi kwanan baƙin ciki da ɓacin rai wanda bata taɓa yi ba tun da uwarta ta haife ta. Ta shiga dama sosai, kuka take tana dukan gado. Ji take kamar ta ɗauki numfashi. Ashe a duniya akwai abin da za ta nema ta rasa? Ashe a duniya akwai abin da za ta zo tana so ya gagare ta? Ashe a duniya akwai namijin da zai manne ta, ya sarrafa ta amma ya ƙi kusantanta? Me yasa daɗi ya mata ƙarya ya ce duk abin da take so za ta same shi a duniya? Ashe ba haka ba ne? Ta ɗaga murya da ƙarfi cikin muryar kuka ta ce, "Daɗi, ina son Mahmud, ka zo ka bani Mahmud. Mahmud ya zama nawa, ya kusance ni a daren nan." Hakan ta ci gaba da kukanta har ta gaji ta yi shiru. Ta shiga saƙa da ƙullawa, ta kunce ta saƙa wancan, duk inda ta ɓullo sai ta ga ba mafita. Duk yadda ta ɗauki Mahmud ya wuce hakan, namiji ne namijin gaske, ko ba ƙaramin abu ne zai iya taɓa shi ba. Babban baƙin ciki ta yadda soyayyarsa da sha'awarsa ke nikurkusuwa a cikin zuciyarta. Hakan ta kasancewa tsawon dare ba bacci, ta kunce wancan ta ƙulla wancan, bata da yadda za ta samu sauƙi sai dai ta rufe ido tana tunano yanayin da Mahmud ya sa ta ciki a lokacin da yake sarrafa jikinta. A ɓangaren Mahmud shi ma bai yi bacci ba, babu abin da yake tunani sai Dijama a lokacin da yake yi wa Momi sallama tana kusa da ita, gani yayi ta sun koyar da kai ƙasa ta kasa haɗa ido da shi. Hawaye na zuba a fuskarta. Me yake damun Dijama take kuka? Me aka yi mata ne wanda take shiga cikin damuwa? Kadda ciwon zuciyar ta fa ya tashi. Da sauri ya lalubo wayarsa domin yana son ya san halin da take ciki a yanzu. Namban ta yana ya ki shiga. Namban ta ya shiga kira wadda yake tunanin yanzu ta yi bacci. Dija ma kuma tun lokacin da Mahmud ya yi wa Momi sallama ya tafi, ta tsinci kanta da cikin tashin hankali da damuwa wanda ta rasa dalilin shigar ta hakan. Kuka take sosai. Fatima ta yi ta tambaya ta abin da ke damunta, ta ce kanta ke ciwo kawai ta ce mata. Misalin ƙarfe 2:30 AM, kowa a gidan ya yi bacci amma banda Dija ma da ke cikin kuka. Tana tunanin ya Mahmud yau ne daren farkonsa yana can tare da matarsa cikin farin ciki da nishaɗi. Wayarta ta ji ta ɗauki ringin a ƙarƙashin filo, da ƙyar ta miƙa hannu ta ɗauko tana mamaki waye mai kiran nata a cikin daren nan. Sunan ya Mahmud ta gani a can sikirin ɗin wayar. Wata kalar ajiyar zuciya ta ja da ƙarfi ta sake murmushi mai kyau kafin ta ɗauki wayar har kiran ya tsinke. Can kuma wani kiran ya kuma shigowa, da sauri ta danna wayar ta kara a kunninta, gaba ɗayansu suka ce sake ajiyar zuciya tare. Sai da suka ɗauki tsawon minti 5 a hakan dukkaninsu suna jin saukar numfashin junansu a waya. Sannan Mahmud ya ja wata doguwar ajiyar zuciya wadda ta sanya Dija ma saurin rantsa idonta. Ta lalubo filo ta rungume a jikinta, da ƙyar ta buɗe baki cikin dashashshiyar murya ta ce, "Assalamu alaikum." Jin sautin muryar ɗauke da sallama ya sa shi ya saurin mirginawa daga kwanciya da yake zuwa rubda ciki, sannan ya amsa mata sallamar. "Me yasa baki bacci ba? Kin kuwa san ko ƙarfe nawa ne yanzu?" Shiru ta yi bata yi magana ba. Tana tunanin to shi ma mai ya hana shi bacci bayan yau ne daren farkonsa tare da masoyiyarsa. Jin ta yi shiru ya kuma nisawa ya kira sunanta cikin kulawa, Na Khadija, me yake damun ki? Kika shiga cikin damuwa haka? Me kike wa kuka ɗazun a lokacin da nake yi wa Momi sallama? Me kike so? Me yake damun ki wanda yake sanya ki shiga cikin damuwa wanda ba za ki faɗa wa kowa ba, daga ciki kuwa har da ni? Shashshekar kukanta ya ji yana tashi a kunnensa, a razane miƙe zaune cikin tashin hankali. Me ya faru? Ki faɗa mun abin da yake damun ki wanda yake sanya ki kike damuwa kike kuka. Ciki da shashshiyar murya ta ce, "Ba komai yaya." Ƙarya kike yi Dijama, akwai abin da yake damun ki. Kar ki manta da wanda kike magana kike faɗa masa. Mahmud ne wanda ya rene ki kamar yadda kika san uwa tana renon ɗanta, ya ciyar da ke, ya shayar da ke, na kuma goya ki a bayana. To.
To ki sani na fi kowa sanin farin cikin ki da damuwarki, na fi kowa sanin jin daɗin ki da rashin sa, na san abin da kike so da wanda ba kya so, na san farin cikin ki, na san baƙin cikin ki. Dija ma akwai abin da kike so wanda kika kasa faɗi har yake neman ya jefa ki cikin damuwa. Ki faɗa min, ki faɗa min shi ko menene. Na faɗa miki ko menene zan yi miki, komai girmansa, komai kuɗinsa, komai muhimmancinsa, na yi miki alƙawarin a duk inda yake, a duk inda yake, in dai ana sayar da shi ko ake nemo shi, na yi miki alƙawarin zan kawo miki shi domin farin cikin ki Dija ma. Kukanta ya tsananta, ta yi saurin kashe wayar gaba ɗaya ta jefa ta ƙasan filo ta ci gaba da kukanta. Kiran wayar ta ya ji ta a rufe, duk hankalinsa ashe ya san tana can babu abin da take yi sai aikin kuka. Agogon bango ya ɗaga kai ya duba ya ga ƙarfe 3 saura minti 10 dare ya yi sosai. Jinsa yake kamar ya je ya lallashe ta ta yi shiru, ta faɗa masa damuwarta. Hakan da ya haƙura ya kwanta cike da tunani da damuwa a halin da Dija ma take ciki a halin yanzu. Washe gari tun ƙarfe 8 ya shiga wata dakakkiyar shadda ya shirya cikinta wanda ta yayi kyau, yayi kyau, sai kamshin turare yake fitarwa. Ya fito ya tarar da Yusra zaune a falo, ta ci kulliya cikin wasu ƙananan kaya waɗanda suka yi mata kyau sosai. Rigar gaba ɗaya ƙirjinta a waje yake, haka ƙasar rigarta duka cibiyarta a waje. Tana ganin fitowar Mahmud wanda dama shi take jira ya fito, ta nufe sa ta rungume shi tare da sauƙi ajiyar zuciya. Kallo ɗaya Mahmud ya mata cike da tsana, ya yi saurin cire ta daga jikinsa tare da jefa ta akan kujera ya yi tafiyarsa. Kai tsaye gida ya nufa masaukin Momi. Da sallama ya shiga, gaba ɗayansu suna kan dining suna breakfast. Tsohuwa kuma tana kan kujera sai masifa take a kan tun da suka taho garin Abuja bata sanya Khalil a ido ba. Abba sai haƙuri yake bata yana kuma gwada kiran wayar Khalil ko Allah zai sa ya same shi. Amsa ɗaya ce a wayarsa a kashe take. Khalil yana can cikin hotel tare da abokin shi Ahmad, hankalinsa a kwance, ‘yan mata uku ne a kansa, kowace da inda take taɓawa a jikinsa. Shi ma hakan gaba ɗayansa sai sarrafa su yake cike da ƙwarewa su duka, domin dukansu yana jin su a daidai yadda yake son mace ta kasance, saboda ‘yan matan sun sha gyara, sun kula da kansu. Wayyo Allah, me ya zo min ne nake irin wannan magana? Tsohuwa ta zaro ido tare da riƙe baki ta ce, yau na ga ikon Allah, ɗabi'ar Yahudawa a gidan nan, abinda nake gani a TV nake tsinuwa a kansa, yau gashi a gaban idona. Wannan kenan. To, tsohuwa ta zaro ido tare da riƙe baki ta ce, yau na ga ikon Allah, ɗabi'ar Yahudawa a gidan nan, abinda nake gani a TV nake tsinewa a kansu, yau gashi a gaban idona ina ganin ana yi. Takalminta ta lalubo ta wurgawa Khalil ta ce, kai sake ta dan ubanka, ka ajiye ta nace, ka wani rungume ta a gaban mu kamar zaka maida ta ciki. Dija ma na jin hakan ta yi saurin buɗe idon ta suka ido biyu da Khalil, ta yi saurin fisge jikinta daga gare shi, ta shiga ja da baya tana wurga masa kallon tsana. Da gudu ta nufi ɗakin su, kai tsaye ta faɗa kan gado ta fashe da kuka. Fatima da ke zaune akan madubi tana kulliya ta juya ta kalle ta, ta shiga tambaya ta abun da ke faruwa. Dija ma ta yi banza da ita, ta ci gaba da kukanta a ranta kuma tana tsinewa Khalil rungumar da ya yi mata a gaban sun Mome da Abba da kuma ya Muhammad. Tsohuwa ta kuma wurga masa harara tare da tsino baki ta ce, har da wani zabura kake yi domin ka taro ta za ta faɗi? Kana tunanin kafin Mahmud santa ne da kake ƙoƙarin ture shi wurin ka tarbota? Khalil ya juya ya kalli tsohuwa ya ce, tsohuwa matsala, tsohuwa fitina, tsohuwa jaraba, in ban da sa ido irin naki me laifina a ciki domin kawai na taimaki kanwata za ta faɗi don gudun kada ji ciwo? Kai dalla rufe min baki, mara kunya banza da wofi. Ai duk laifin Hassan ce, in Hassan ne. Sai da na ce ya haɗa da kai da Mamuda a yi muku aure, ya ce kai baka isa aure ba. To ai ga irin ta nan, idan ka je ka janyo masa magana ai sai ya san yadda zai yi da kai. Ni dai idan zan koma ƙauye ka faɗa ta ka faɗa dai jama'a da ita za mu zan tafi, dan ban ga abin da ake tsinana mata a nan gidan ba in ban da mugunta. Khalil ya ja baya da sauri ya je kusa da Mamuda ya zauna yana faɗin, a tsohuwa karke min baki, duka duka ni shekara ta nawa da za a yi min aure? Ni karatu nake yi, so nake yi sai na fara yi miki allura da kaina sannan zan yi aure. A lokacin matar da zan aura ta kammala karatunta. Tsohuwa ta ce, sai dai ka yi wa Hassan Ga ya can a zaune, allurar da ba dai ni ba, ni kan na fi ƙarfinka. Abba ya nisa daga kallon da yake yi wa Khalil tun lokacin da ya rungumi Dijama, yana karantar wani abun a tare da shi. Ya shiga maganar zuci. Ko dai maganar Momi gaskiya ne da take cewa a yi wa Khalil aure? Wata zuciyar kuma ta ce Khalil nawa yake, me ya sani a cikin aure? Kawai taimakon ƙanwarsa ya yi ba tare da wata manufa ba. Momi kuma ta san abin da ya fi wannan ma Khalil zai iya. Sai dai ta furta a zuciyarta ta ce Allah ya shirya. Abba ya ce Allah Khalil, muddin ina kusa da kai, idan ka kuma bari in na ta mana magana kana mayar mata, sai na matuƙar saba maka wallahi. Sun koyar da kai yayi ya ce Abba a yi haƙuri ba zan kuma ba. Sannan ya durƙusa ya gaida su suka amsa, banda tsohuwa da sai masifa take yi tana hararsa. Juyawa ya gaida Mahmud da ke ta faman dannar wayarsa, gaba ɗaya ya rasa abin da yake masa daɗi a gidan duniya. Ji yake zuciyarsa na suya kamar da ƙyar. Mahmud ya ɗaga kai ya dube shi yana murmushi, ya amsa masa tare da tambayar abokin sa Ahmad da suka zo tare. Ya ce yana can masauki bai tashi daga bacci ba. Ni ma tsohuwan nan ce ta ce na zo na gani. Fatima ce ta fito ta yi kwalliyar cikin atamfa wanda ta yi mata kyau iya kyau. Ta durƙusa ta gaida Mahmud da Khalil, sannan ta dubi Momi ta ce Momi mun shirya. Momi ta ce ina ita ummin take? Fatima ta ce tana ɗaki yanzu za ta fito, bari na je na kira ta. Ta juya ta nufi ɗakin. Lallashin Dija ma ta shiga tare da kwantar mata da hankali, ko da dai bata san abin da take yi wa kuka ba, amma idan da sabo ta saba da ganin kukan Dija ma ko a yaushe, a ko da wani lokaci kuka baya mata wahala. Har mamaki ta yake kamar ba Dija ma da ta sani ba, da jaruma ba abu kaɗan ke ba ta ma kuka, wanda kafin ka ga zubar hawayen ta ai aiki ne babba. Hakan ta lallashe ta, ta samu ta yi shiru, ta gyara mata kwalliyarta, sannan suka fito tare. Momi ta dubi Mamuda ta ce gidanka za mu je mu yi wa matarka sallama, daga nan sai su gaisa da inna, domin yau da la'asar za mu koma gida can Kano. Murmushi kawai ya yi, sai a lokacin ya tuna da yana da wata mata. Ya miƙe tsaye ce to Momi, kai auren jiya jiya a watse ka tana kana da wata mata, kutumar uba. Murmushi kawai yayi ya ce to Momi, na so ku bari sai bayan kwana biyu ko da za ku koma gida ma. Tsohuwa ta yi karab ta ce to ba za mu bari ba, yau za mu tafi gida. Kuma na iya tabbata maka Dija ma ba za ta koma makarantar kwanan nan ba, wanda ake shan jinin mutane a gurin. Aha, ni kuma na gaya ma wannan magana. Kai, na fi faɗa maka, ka faɗa ka faɗa ta ka faɗar ta, a tare za mu koma ƙauye mu ci gaba da zaman mu kamar yadda muka saba. Aha. Di ba ka ga yadda yarinyar nan duk ta rame ta koɗe kamar wacce ba ta da jini a jiki. Wannan zaluncin da mai yayi kama mugu kawai. Ta gefen ido Mahmud yake kallon Dijama da ke zaune a kusa da Momi. Sannan Abba ya ce, ai tun da kowa ya shirya sai mu tafi ko? Mota biyu suka shiga, da motar Abba da motar Mahmud, kai tsaye gidan Mahmud suka nufa. Da sallama suka shiga gidan, amma ba wanda ya amsa musu saboda ba kowa a cikin falo. Yusra tana bedroom a kwance tana waya da aminiyarta, tana ba ta shawarwarin hanyar da za ta zaɓi da za ta bi ta samu Mahmud ya zama nata. Sautin magana ta ji a can falo ya sa ta yi saurin yin sallama da ita, ta miƙe da sauri tana sanye da gajeren wando iya cinya tare da wata riga wanda ba ta da maraba da wani shiga da take yi ba wani sirri a ciki. Wannan shigar da take yi ba wani abun mamaki ba ne ga duk wanda ya santa, domin a cewar ta manyan kaya nauyi suke yi mata a jiki. Cikin tafiyarta ta yanga da jan hankali ta nufi falo. Kai tsaye ta nufi falo tana tafiya tana girgiza tana yanga tana kamar wata agwagwa. A can ta hango mutane zazzaune akan kujera. Mahmud yana tsiyaya masu lemo a kwaf, daga ganin alama kasan suna da mahimmanci a gare shi. Sai da ta zo dab da su a can ta yi tozali da Abba. Fara'a ta sake a fuskarta ta nufi wurinsa domin ta gaida shi, don shi kaɗai ta sani a cikin mutanen da ta gani zazzaune a falo. Amma daga ganin Momi ta fahimci cewa ita ce mahaifiyar Mahmud, sai kuma Khalil wanda ta san shi tun a wurin fati, kasancewar ya gabatar mata da kanshi a matsayinsa na ƙanin ango. Bayan hakan kuma da zarar ka kalli Khalil da Mahmud zaka ga suna matuƙar kama da junansu sosai. Sai kuma kyawawan 'yan mata da ta gani guda biyu waɗanda suka ci kwalliya, musamman Dija ma da ta harɗe ƙafa ɗaya kan ɗaya tana mata wani kallo na baki da tarbiya. Mahmud ya saurin doka mata tsawa tun kafin ta kai da zuwa wurin Abba.
Yana jifanta da wani irin kallon tsana wanda ya sa ta yi saurin dakatawa da zuwa wurin, jikinta ya soma rawa tsoro. Ya nuna ta da hannu rai a ɓace ce, "Dibi jikinki, ki duba, dibi kayan da ke sanye a jikinki. A hakan zaki tunkari mahaifina da sunan za ku gaisa da su? Kina so ki nuna wa duniya cewa ba kya da tarbiyya kenan. Kina kuma so ki nuna wa mahaifina cewa ban yi dacen matar aure ba." Ya kuma doka mata tsawa ya ce, "Dan Allah malama, ki je ki suturta jikinki, ki sanya kayan mutunci, sannan ki fito ku gaisa." Sai a lokacin ta ji kunyar kayan da ke sanye a jikinta. Jiki a saɓule ta juya tana tafiya, ko ina na jikinta yana motsawa. Gaba ɗayansu saboda jin kunyar shigar da ta yi, kowannensu ya kau da kai daga kallonta, amma ban da Khalil da ya karkace kai ya kure ta da ido yana ƙarewa surar jikinta kallo, a zuciyarsa yana faɗin, "Broda ya yi dacen mata, amma gaskiya zai huta a wurin can." Tsohuwa kuma saboda mamaki da al'ajabi kasa magana ta yi. Zaune take wuri ɗaya kan kujera ta rafka tagume, ta rasa abun faɗa ma. Can ta nisa ta kalli Mahmud da ke zaune, daga ganinsa ka san a ransa a ɓace yake. Ta ce, "Kai kuma irin matar da ka aura kenan?" Ta riƙe baki ta ce, "Allah mai iko, yau na ga abun mamaki, na ga abun da ban taɓa gani ba tun da na zo duniya." Kowa ya shiru yana sauraren tsohuwa. A zahirin gaskiya kuma kowa da abin da yake tunani a ransa, musamman Momi da tun farko bata so auren da Yusra ba saboda rashin tarbiyya da kuma sangarta ta da uwa da uba, rashin kamun kai. Dan dai bayan da za ta yi ne ta yadda aka yi auren. Abba ya riga da ya koyi baya, sai an yi auren nan ba yadda za su yi su canza. Abba shi ma abin mamaki ya bashi, ashe dama Yusra bata da kunya hakan. Shi bai sani ba ai, ashe bata da tarbiyya bai sani ba. Da ya san haka da take gudanar da tarbiyyarta, da babu abin da zai sanya ya amince da buƙatar Alhaji Atiku. Babu abin da zai sa ya amince da ya san haka take, babu abin da zai sa ya amince wa Alhaji Atiku akan aura ma Mahmud ita. Amma ya ji daɗin tsawar da Mahmud ya yi mata akan ta je ta suturta jikinta, wannan shi zai sanya ta san ba daidai ta aikata ba. Ko da a nan gaba idan wasu baƙin suka zo, ba za ta taɓa nuna ta fito a hakan ba. Momi ta ja dogon numfashi daga tunani da take yi, ta kalli Mahmud da ke zaune ta ce, "Me yasa ka doka wa matar ka tsawa wanda har ya sanya ta ta yi saurin fita daga hayyacinta? Kar ka kuma yi mata tsawa hakan idan ta yi wani abun da ba daidai ba. Janta za ka yi wuri ɗaya ka zaunar da ita cikin hikima da kwantar da hankali, ka nuna mata abun da ta yi bata kyauta ba, ka nuna mata yadda take ta kasance za ta fi fahimta. Ba ka dinga yi mata tsawa kana diska ta a gaban bainar jama'a ba. Hakan ba daidai ba ne abin da ka yi ba, addini ma bai koyar da mu hakan ba, ka ji ko?" Sun koyar da kai ya ce, "Momi, ki haƙuri, ba zan kuma ba." Murmushi ta ita ce, "Allah ya shi muku albarka, ya ba ku zaman lafiya da haƙuri da zama a aurenku." Aka amsa da amin, amma ban da Dija ma da tsohuwa. Tsohuwa ta miƙe tsaye tana gyara mayafinta, ta nufi hanyar waje tana faɗin, "Ni da yake ba uwarka bace wanda ta tsuguna ta haife ka, a lokacin da nake magana ai ka ƙyale ni, ƙyale ni kai banza da ni, amma da uwarka ta yi maka magana sun koyar da kai ƙasa kai kana sauraren ta, daga ƙarshe kuma ka shiga bata haƙuri. To na bar maka gidanka, na barka da mara kunyar matarka mai yawo tsirara a gaban bainar jama'a. Kai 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 kan dai baka yi dacen mata ba, a hakan za a aura maka ƴar uwarka a kawo maka ita, wannan fitsararriyar matar taka ta bata mata tarbiya, Allah ya sawwaka." Gaba ɗayansu kowa ya ɗaga kai yana kallon tsohuwa. Abba da Momi sai roƙon Allah suke yi, Allah ya sa kada tsohuwa ta furta abun da ba yanzun nan suka yi alƙawarin fitar da shi ba. Tsohuwa na ganin kallo ya dawo kanta, komai ta tuno, oho, ta yi saurin jan bakinta ta yi shiru ta sa masa sakata. Shi ma Mahmud ɗin ya shiga mamakin wacce ‘yar uwan tashi za a aura mishi. Tabbas idan abin da yake ji da gaske ne, to ba shakka so ake a kashe masa rayuwa, ba za a taɓa bar shi zaɓi wacce yake so ba. A gaskiya a wannan karon sai dai Abba ya haƙura domin ba zai taɓa amince masa ba. Dija ma na jin hakan sai da gabanta ya yanke ya faɗi, ta shiga tashin hankali, wacce ‘yar uwar tashi za wanda za a kuma zaɓa masa a aura masa. Khalil kuma da ya san kwanan zancen ya kuma haɗe rai. Yana kallon tsohuwa yana jiran ta furta wata magana wanda bata yi masa ba a tsakanin Dijama da Mahmud. Nan take zai bata amsa domin kuwa babu wani wanda ya isa ya auri Dijama bayan shi. A yanda yake jin Dijama a ransa komai yana iya aikatawa in har zai sanya ya same ta ya aure ta ta zama mallakinsa. To fa, masa saurare, kuna ji. Cike da mamaki Mahmud ya miƙe ya nufi wurin tsohuwa yana faɗin, "Yi haƙuri tsohuwa, ki dawo ki zauna, ba ƙyale ki ne ba.
Ai ke kin san bana ƙyale ki, kuma kin san ina son ki. Faɗa mun na ji, wace ce kuma za a aura mun? Tsohuwa ta ce, ba zan faɗa ba sai na ji shaƙa da shaƙura. Mahmud ya ce, Allah ya baki haƙuri, ya tsohuwa mai ran ƙarfi. Ganin kusan minti 30 Yusra bata fito ba, Momi da Abba suka miƙe tsaye. Abba ya riga fita yana masa sallama, sannan Momi tare da su Dija ma suka miƙe. Mahmud ya bi su da kallo ya ce, Momi, ba za ku jira ta fito ku gaisa ba? Momi ta ce, idan ta fito ka gaida ita, sai mun sake dawa. Ta fita, su Fatima suka bi bayan ta tare da Khalid, wanda duk ya ji haushin tafiyar da aka yi ba tare da Yusra ta fito ya kuma kallanta ya tantance Broda irin matar da ya aura ba. Hakan ya raka su motar Khalil ya ja su suka nufi gida, kowa da abun da yake sakawa a ransa. Wannan ya saka wancan, wannan ya saka wannan. A fusace ya juya ya shiga gida, kai tsaye ɗakin ta ya nufa yana huci. Kwance ya tarar da ita kan gado tana lasar wayarta, hankalinta kwance. Zuciya ta kuma rufe shi, ya fisge wayar ya yi jifa da ita sai da sikirin ɗinta ya farfashe, sannan ya finciko ta da ƙarfi ya kwaɗa mata mari har sau biyu yana furta, na tsane ki, bana son ki, ko a lahira bana fatan na tozali da mace irin na kashashiya mara tarbiya irin ki. Kin wulaƙanta mun iyaye waɗanda darajar su kika ce har aka ɗaura auren wulaƙantaccen auren ki a kaina, amma a yau su ne kika bari zaune a falo suna zaman jiran ki. Ki sani iyayena, ƙannena, kakata, wallahi su ne farin ciki na, kuma yadda kika wulaƙanta su sai na wulaƙanta ki, na kuma wulaƙanta ubanki. Ya kuma kwaɗa mata mari a karo na uku. Ta riƙe kunce tana kallon su tana kuka. Ta nufo shi ta shige a jikinsa ta cici maimaye shi tana faɗin, ka kashe ni Mahmud, ka kashe ni, na ce domin kai na ce ina son ka, ka kashe ni, ka kashe ni na huta kawai, amma ka sani ko yanzu ka kashe ni na cika burina, na aure ka, kai mijina ne, ni matarka ce, sai dai bakin ciki da har yanzu ban bata iya damar ƙarasawa ba. Ta ji saukar bel a jikinta, abin da tun da uwarta ta haife ta bata taɓa ji ba. Kuka take sosai tana neman ɗauki, da ƙyar ta samu ta fita daga ɗakin, da gudu ta fada ɗayan ɗakin ta rufe ta sanya ki ta shiga kuka tana birgima a ƙasa. A maimakon ta yi nadamar aurensa da ta yi, sai ma wani sabon son shi da ta ji yana taso mata a zuciya. So hana ganin laifi. Da zuwan su Abba gida suka hau shirya kayan su zuwa gida, amma banda Khalil da ya ce sai zuwa anjima zai taho idan Ahmad ya shirya. Cikin ikon Allah suka sauka gida lafiya. Washe gari tsohuwa ita ma ta hau shirya kayanta har da na Dija ma za su koma Tofa. Abba da Mummy suka shiga bata haƙuri, da kyar aka samu tsohuwa ta hakura, amma da sharaɗin za a fitar da Dija ma a makarantar kwana. Abba ya amince da hakan, dama kuma saura mako ɗaya su fara jarrabawar ƙarewa. Suleiman da matarsa Farida kuɗi sun zauna hankalinsu ya kwanta har Farida ta kuma haihuwa ‘yarta Fara Fadila. Babu abin da zai iya cewa Abba da Mahmud sai godiya, domin a yanzu Abba ya wuce mahaifin abokinsa, ya zama mahaifinsa, Mahmud ya wuce abokinsa, ya zama ɗan uwansa, jininsa ɗan uwansa. Tun lokacin da Suleiman ya ɗora ido akan Dija ma ya ji ya kamu da sunta, kuma duk irin rashin ji da yake ji Mahmud yana faɗa a kanta bai gan shi a tare da ita ba. Asali ma natsuwa ya gani a tare da ita da kamala, mace wanda ba ta son yawan surutu da damuwa. Bai taushi hannu ba, kai tsaye ya samu Abba ya faɗa masa ƙudurinsa akan Dijama. Abba ya nuna jin daɗinsa sosai akan hakan kuma ya amince akan ya je ya nemi so a wurinta. Alhaji Atiku hankali ya kwanta, shalelensa ta aure wanda take so, amma wata damuwa ɗaya da take damunsa tun lokacin da ya kori Suleiman daga wurin aiki bai kuma samun natsuwa da kwanciyar hankali ba. Da zarar ya shigo ofis ɗinsa zai ji gaba ɗaya hankalin shi ya tashi, baya iya zama ya aikin da ya kawo shi. Cikin tashin hankali zai fita daga ofis ɗin ya koma gidansa. A yanzu abun cutarwa kwata-kwata zauna ata baya ƙaunar ya bi koda kusa da ofis ɗin bare ya shiga cikinsa ya aiki. Gaba ɗaya yaransa abin yana damun su, sun shiga cikin damuwar canzawar ogan nasu lokaci ɗaya, amma banda Mahmud da ko a jikinsa aikinsa yake yi ba ja da baya. Yanzu kimanin shekara ɗaya kenan Alhaji Atiku ofis ɗinsa ya gagare sa zama, ga kuma lokacin siyasa ya kunno kai, ana buƙatar taimakon kwamandan ɗin sojoji domin a bawa ƙasa tsaro. A duk lokacin da shugaban ƙasa ya yo aiki a sanar ya turo jami'an tsaro sojoji, ba a tare da shi a ofis. A nan take sako ya iso wurin su daga shugaban ƙasa akan cewa an dakatar da shi daga aiki har sai zuwa lokacin da ya je ya nemo lafiyarsa sannan ya dawo bakin aikinsa. Cikin kwana 2 aka ɗaura mata mataimakinsa mai adalci, ai kuwa cikin sati ɗaya komai ya fara tafiya daidai akan gaskiya. Tun lokacin da saƙon sallama daga aiki ya tarar da Alhaji Atiku ya shiga ruɗu da tashin hankali. Babu abun da ya fi ɗaga masa hankali sai Ce masa da aka yi ya je ya nemo lafiyarsa. Kuwa yake yana ɗaga murya tare da kai komo falo zuwa bedroom yana faɗin, na je na nemo lafiya ta, hauka aka ce ina yi ne ko zaucewa aka ce na yi? San ba zai yiwu ba, ina ji ina gani da raina da lafiyata a sauke ni daga kan kujerata. Da ƙarfi ya shiga doka kansa a bango. Momi mahaifiyar Yusra tana gefensa tana magiya akan yi haƙuri ya bi komai a sannu. Sai ƙoƙarin fisgo shi take, amma ina, ya fi ƙarfinta. Sallamar Mahmud ta je ya shigo falo, wanda rabonta da ya zo gidan tun kafin a ɗaura masa aure da Yusra. Hango Alhaji Atiku yana buga kansa da bango, yana doka kansa a jikin bangon, cikin hanzari ya nufe shi. Yana faɗin, "Subhanallahi Daddy, me yake faruwa?" Momin Yusra ta ce, "Dan Allah Mahmud, ka taimaka ka janye shi daga wurinka ka zaunar da shi." Da ƙyar Mahmud ya samu ya janye shi ya kwantar da shi akan kujera. Ya kafe shi da ido yana faɗin, "Sannu Daddy." Momi, me ya same shi? Alhaji Atiku ya zabura ya tashi zaune ya ce, "Mahmud, wai ni za a dakatar daga wurin aiki? Ni Alhaji Atiku?" Sai kuma ya shiru. Shiru Mahmud ya yi yana tunanin irin dubban mutane da shi ya kora a kansa, ashe ba daɗi. "Daddy, ka yi haƙuri, ka bar wa Allah komai. Idan kai dibo da irin mutanen da kai ta sallama a wurin aiki, ina ganin su ma haƙura suka yi suka bar wa Allah. Kai ma ya kamata ka yi haƙuri tun da kai ne mai sallama, gashi sallamar ta zo kanka." Maganganun da Mahmud yake su ne suka dawo da tunaninsa. Ashe dama hakan ake ji idan aka dakatar da mutum daga aikin da yake yi? Yanzu daman idan mutum yana cin abinci ka hana shi haka ne? A sai daman dukkan wani magidanci idan ka sallame shi daga ofishin sa haka yake ji? A sai dama dukkan wani mutum mai nema idan ka hana shi hanyar neman sa haka yake ji? Duk yanzu waɗannan amsoshin ya fara jin su. Yanzu duk waɗanda ya kora haka suka zauna cikin kaɗaici da tashin hankali haka? Babu wanda ya faɗo masa a rai sai Suleiman, wanda tun lokacin da ya kore shi ya kasa zama cikin kwanciyar hankali, gaba ɗaya natsuwa ta ƙaurace masa. Hakan Suleiman ya tsinci kansa a cikin tashin hankali a lokacin da ya kore sa a kan shi. Yana da labarin irin wuyar da ya sha kafin ya samu aikin, ba don komai ba sai don ya yi dogaro da kansa ya kuma tallafi mahaifansa. Muhammad ya katse masa tunani da yake cewa, "Daddy, ka yi amfani da shawarar da suka baka ka je asibiti a diba lafiyarka, ko ba komai kana buƙatar ganin likita. Ko don a yi test ɗin jininka a faɗa maka halin da kake ciki, domin kuwa Silinda mai yi maka hidima a ofis ban yadda da lafiyarta ba." Yana kaiwa nan ya miƙe tsaye ce, "Allah ya tsare gaba Daddy. Shalele tana gaida ka." Ya wucewarsa. Tashin hankali Alhaji Atiku ya kuma shiga da ya ji sallamar da Mahmud ya faɗa masa, yana nufin bai yadda da lafiyarsa ba kenan. Wai me yasa Mahmud yake tunkararsa gaba gaba ya faɗa masa magana baya tsoron shi? Ya tsinci kansa da kasa ɗaukar mataki akan Mahmud. Wace ce Silinda kuma? Kadai a ce yana ganin lokacin da yake hutawa da abokiyar aikinsu. Rudu ya kuma shiga yana faɗin, "Ƙarya ne, lafiya ta ƙalau, babu abin da yake damuna." Mummy ta matso kusa da shi ta zauna ta shiga kwantar masa da hankali cikin kalamai masu taushi, sannan da ƙyar ta samu ta kai kwance akan kujera, bacci ɓarawo ya awon gaba da shi. Yau ake yin bikin kammala makarantar su Dijama wanda za a haɗe tare da walimar saukar su. Khalil sai kai komo yake, duk wani abun da Dijama da Fatima suke buƙata Khalil ya so ya aje musu. Hakan Suleiman shi man ya taka rawar gani wurin tashi gudumawa. Khalil yana lura da take-taken Suleiman akan Dijama, ya fahimci santa yake. Wannan dalilin yasa idan suka yi haɗuwa 10 wuri ɗaya baya iya masa magana. Saɓanin da. Da idan suka haɗu har hira suke yi har da 'yar wasa a tsakaninsu. Shi ma Suleiman hakan ya fahimci Khalil ya faɗa matsananciyar soyayyar Dijama, wanda yake ganin Dijama a yanzu allura ce cikin ruwa mai rabo ke ɗauka. Don haka duk wani shariyar shi ya je ya yi a barsa, bai damu da shi ba. Allah ne mai ba da sa'a. Wanda ita kuma Dija ma gaba ɗaya duk abin da ake baya gabanta, burinta ɗaya Allah ya kawo ya Mahmud lafiya, wanda tun asuba da suka yi waya ya sanar da ita cewa gashi akan hanyar zuwa garin Kano. Amma kada ta faɗa wa Momi da Abba, sai dai kawai su gan shi ya zo. Gashi yanzu har kusan ƙarfe 10 AM bai iso ba. Kowa ya hallara wurin amma banda Dija ma, wanda ta shirya cikin wani leshi ruwan madara wanda Abba ya dunka musu fari iri ɗaya tare da Fatima. Ɗinkin riga da siket ne sun yi matuƙar kama jikinta, ƙugunta nan ya fito tare da ƙirjinta.
Waɗanda suka bayyana a cikin rigarta sun yi tsaitsaye sun cike cikin shikenan dai. Fatima ta dube ta tace, "Kai sister, kin gani kuwa? Kin gani yadda kika yi kyau kuwa? Kai." Dija ma ta ɗan saki murmushi tace, "Nagode sister. Ai ke ma kin yi kyau, kin fi ni ma kyau." Fatima ta riƙe baki ta ce, "Wa ni? Ina, ai ni na san kin fi ni komai, ba ma za a haɗa kaina da ke ba." Dija ma ta ɗan yamutsa fuska ta dubi wayar hannunta sannan ta ce, "Daina faɗar haka, da ni da ke duk ɗaya ne." Ganin lokaci yana tafiya, Abu ya soma kiran su, suka yi sauri suka fito. Fatima ce bata da kammala shirin yawa ba. Ta dubi Dija ma ta ce, "La, kin ga sister, hijabin mu suna ɗakin momi, ki je ki ɗauko mana kafin na sanya kayana." Miƙewa Dija ma ta yi da waya a kunninta tana gwada kiran ya Muhammad ko Allah zai sa kiran ya shiga. Amsa ɗaya ce ake bata, wayar a kashe take. Ta cikin babban falo gida ta wuce za ta shiga ɗakin momi, bata lura da momi da Abba da Khalil da Suleiman ba. Gaba ɗaya hankalinta baya tare da ita, yana a wayarta. Zaune suke suna jiran fitowarsu. Tafiya take yi tana wani juyi, idan ka gani sai ka ɗauka da gangan take, da gangan take. Da gangan da gayya take yi, kuma ainihin tafiya ta kenan, ba sauyawa ta yi ba. Ga ƙirjinta nan cike yake fam da na shanu, ga ta doguwa fara kyakkyawa masu saurare. Idan na tsaya misalta muku ainihin cinye sauran lokacin da muka rage ko Bintu? Hai, ni ma fa har na kyasa ko zan yi na uku da ita ne. To, wannan gurin ayin kaza akwai matsala. Wani kallo Khalil yake mata irin nasa na 'yan duniya wanda suka san qualities ɗin cikakkiyar mace. Wani kishi ya taso wa Khalil ganin yadda Suleiman ya kafe ta da ido yana kallanta. Shi ma Suleiman ɗin hakan. A tare suka juya suka kalli junansu, suka sakar wa junansu harara. Abba na ganin haka ya gyara murya ya kuma duban su a tare, gani yayo kowanne ji ji yake yi kamar ya haɗe yawunsa. Ya ce, "Ya kamata ku tashi ku isa wurin kafin mu ƙaraso." Gaba ɗayansu suka kalli Abba. Momi ta ce, "Ya kamata ku isa wurin tun yanzu domin ku ga yanayin taron. Ga munan zuwa yanzu, idan suka kammala shiryawa sai mu taho tare da su." Jiki ba kwari kowannen su ya miƙe ya ɗauki kiɗin motar sa ya fita, domin zaman da suke a wurin kowanne ya ci alwashin motarsa dai jama'a za ta shiga. Tsohuwa ce ta fito daga ɗakinta wanda yake masauki ne a gare ta a duk lokacin da ta zo, ita ma cikin shirinta na zuwa walima. Tana fitowa ta ga Abba da Momi zaune a falo, sai da ta lalubo goronta a jakarta ta dugutsura sannan ta kalli Abba ta ce, "Wai tun ɗazan nan me ake jira ne ba a tafi ba? Har na kwanta bacci na tashi, duk a tunanina har kun tafi kun bar ni." Momi ta yi murmushi ta ce, "Wane mu, ai ba mu isa mu tafi mu barki ba. Inna." Abba ya ƙara da cewa, "Sai dai a fasa walimar. Tun ɗazun zaman jiran fitowarsu muke yi." Tsohuwa bata ce komai ba illa ta nemi wuri akan kujera ta zauna tana kallon TV tana cin goronta. Da sauri Dija ma ta fito ɗakin Momi sanye da ƙatuwar hijabi mai hannun ruwan madara kalar las ɗinta. Hannunta riƙe da ɗayan hijabin Fatima za ta kai mata. Sai a lokacin ta lura da Abba da Momi da kuma tsohuwa da ke zaune a gefe ɗaya. Momi ta ce, "Kar fa ku ɓata mana lokaci. Ku muke jira tun ɗazun kun bar mu a zaune." Ta haɗa da ɗan saurin ta nufi ɗakinsu domin ta miƙa wa Fatima hijabinta, tana faɗin, "Yi haƙuri Momi, ai mun kammala shiryawa." A ƙofar ɗakin ta tarar da Fatima ta miƙa mata hijabin, sannan suka fito suka shiga motar Abba. Tsohuwa ce gidan gaba, sannan gaba ɗayansa har da Momi suka shiga gidan baya. Abba ya ja su suka nufi makarantar. Motar Khalil ce a gaba, sannan motar Suleiman. A tare suka shiga makarantar, kowanne yana ji da kansa, suna nuna wa junansu isa. Khalil ya fara fitowa cikin isa da gadara ya nufi ofis ɗin shugaban makarantar domin ya biya kuɗin duk abin da ake buƙata. Gaisawa suka yi da shugaban makarantar, ya shiga tambayarsa nawa ne kuɗin, da me da me ake buƙata. Shugaba ya ce, "Ai tuni yayanka ya zo ya biya, har da kyauta ya mana mai tsoka. Kai mun ji daɗi sosai, Ubangiji Allah ya biya yayanka, shi ma ya bashi waɗanda za su taimake sa a gaba, ya bashi waɗanda za su taimake shi wato a rayuwarsa. Amin," ya ce a taƙaice tare da mayar da kuɗinsa aljihu. Ya fita yana mamakin wani yayan nasa ne. Shi dai ya san Buroda bai zo ba, to ko dai Suleiman ne ya yi Masar rigage. Lallai kuwa zai nuna wa Suleiman ba a ja da shi a fagen neman mace.
Motar Abba ta tsaya a harabar makarantar. Taro yayi taro, mutane an hallara, manya da 'yan siyasa. Abba yana ɗaya daga cikin manyan baƙi waɗanda ake jiran isowarsu. Haka ita ma Momi da tsohuwa suka nufi wurin mata iyayen yara suka zauna cikin manyan matan gayu. Su masu Dija ma suka nufi wurin ɗalibai 'yan uwansu suka zauna. A nan aka fara gudanar da abin da ya tara su a wurin. Kowane ɗalibi yana cikin farin ciki, amma banda Dija ma da sai murmushin yaƙe take yi, hankalinta na wurin ya Mahmud, rashin ganinsa da bata yi ba. Abin da bata sani ba shine tun ƙarfe 8 Mahmud ya dira a garin Kano, bai zame ko ina ba sai makarantar su, kai tsaye wurin malam ya nufa. Ya ɗan to dama sun san shi, sun san matsayinsa a wurin su Dija ma. A nan ya shiga tambayar shugaban makaranta duk wani abun da ake buƙata. Shugaba ya shiga yi masa lissafi, a nan take ya cire kuɗi ya biya tare da tashi gudumawar. Gefe ɗaya ya ja ya zauna yana kallon kowa ɗaya bayan ɗaya. A can ya hango motar Khalil da Suleiman har zuwa lokacin da Khalil ya shigo ofis ɗin shugaban makaranta a idonsa. Mahmud yana ganin sa ya shigo ofis ɗin, yayi murmushi ya ce, "Yaro man kaza." Jin kaɗan ya ga Abba ya shigo tare da Momi da tsohuwa. Sannan ya hango Dija ma ta fito tare da Fatima, kowanne ya tafi wurin zamansa ya je ya zauna a inda aka tanadar domin shi. Ci gaba aka yi da bikin, yana gefe ɗaya yana kallon kowa ɗaya bayan ɗaya. Nana Khadija Hassan ya ji an kira domin ta buɗo taro da karatun Alkur'ani mai girma. Dija ma ta fito jiki a sanye tana tafiya a hankali. Ta gefen tsohuwa ta bi za ta wuce, tsohuwa ta ɗan mangare ta a ƙafa tana magana ƙasa ƙasa, "Ki ɗaga ƙafa ki tafiya. Kina tafiya kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki." Dija ma ta waiga ta kalli tsohuwa ta saki murmushi. Sannan ta kuma juya ta ci gaba da tafiyarta a hankali mai cike da yanga da rangwada. Khalil da Suleiman kowanne ya kafe ta da ido cike da birgewa. Hakan shi ma Mahmud, wanda tun tasowarsa ya kafe ta da ido yana kallonta, domin gani yayi ta yi masa wani irin fitanannen kyau wanda baya misaltuwa a rana irin ta yau. Daga ido ya ga dukkan ilahirin mutanen da ke wurin kallonta suke yi. Wani abun ya ji ya taso masa a zuciya, bai san me a lokacin da ya ja dogon tsaki ba tare da haɗe fuska ya ce, dama ta san za a kalle ta ne, shi yasa ta saki ta ƙi sanya hijabi, ai ta ƙi sanya liƙaf. Tunanin sai tsinke a lokacin da ya ji kira'ar Ƙur'ani yana tashi cikin wata siririyar murya mai daɗin saurare. Lumshe idon sai ya kuma buɗe su ya kalli wurin, tabbas Dija ma ce 'yar gidan tsohuwa ke karatun Alƙur'ani mai girma. Wayar sai ya ciro daga aljihunsa yana murmushin farin ciki ya shiga ɗaukar kyamara bidiyo ɗinta. Bayan ta kammala karatun Ƙur'ani ta kuma buɗe taron cikin harshen Turanci. Duk wani masoyin Dija ma a wurin idan ya ganta sai ya ji ta burge shi ta kuma shiga ransa. Mahmud bai san lokacin da ya miƙe tsaye ya nufi motar sai ya ɗauko babbar kyautar da ya zo mata da ita, wanda shi kaɗai ya san komai a ciki, amma babu wanda ya san me a ciki. Fuskarsa cike da farin ciki da baya misaltuwa ya nufi cikin taron. Sai da ya zo dab da ita wanda ya daidai da kammalawarta. Fuskarsa cike da annuri ya miƙa mata kyautar. Ganin hakan gaba ɗaya wurin aka ɗauki tafi domin sun burge mutane, kuma shine mutum na farko da ya fara bata kyautar girmamawa. Ƙure shi da ido ta yi cike da farin ciki, sannan ta sauke ajiyar zuciya, sannan ta ɗan rusuna alamar girmamawa ta karɓi kyautar tana godiya. Hakan da suka yi ba ƙaramin burge mutanen wurin suka yi ba. Aka shiga ɗaukar foto na Abba da Momi da tsohuwa, sai murmushin jin daɗi suke yi suna mamaki yaushe ya zo har hakan ya kai. Hakan shi ma Suleiman murmushi yake, wanda Khalil ya cika sai ma ya tashi daga inda yake kallon su ya koma motarsa ya yi zamansa. Zuciyarsa na tafasa. Hakan kowa ya ta bata kyauta yana jinjina mata da yaba mata akan kokarinta. Taro yayi taro, mutane an ci an sha an wadata. Dija ma da Fatima sun samu kyauta ta ban mamaki, wanda da zarar an ba wa Dija ma kyauta idan ta karɓa ta yi godiya Mahamu take miƙawa. Yin hakan ba ƙaramin daɗi yake yi wa Abba da Momi ba. Bayan an tashi daga taron, kowa yana ƙoƙarin shiga motarsa tare da iyalansa domin su isa gida. Sama da ƙasa aka nemi Mahmud da Dija ma aka rasa. Abba ya shiga kiran lambar Mahmud ya ji ko da suna tare, amma gaba ɗaya lambar shi hatta Dija ma sun kashe wayoyin. A can bakin gate Abba ya hango wucewar motarsa tare da Dija ma a gabar motar. Ita ma tsohuwa ta hango su tana nuna su da hannu da baki ta ce, "Wancan ba Mahmud ba ne?" Gaba ɗaya kowa ya juya ya kalle su. Momi ta ce, "Shine, kuma ina ganin kamar a tare suke." Khalil ya cika ya burzar da iska mai zafi cike da jin haushi ya ce, "Amma buro, me yasa ya hakan?
Ya kamata ya sanar da zai tafi da ita. Tsohuwa ta yi karab ta ce, ina ruwanka, ya ƙi sanar ɗin, me yana haka a ciki? Ta dubi Abba ta ce, Hassan, shiga mota ka kai mu gida. Ai shi ma Mahmud ɗin zurfin ciki ne da shi wanda ba inda zai kai shi. Suleiman yana gefen satse, Farida sai waya take masa akan yayi sauri ya dawo ta kammala abinci. Murmushi ya saki ya ɗan rusuna yayi wasu Abba sallama ya shiga motar sai ya tafiyarsa. Khalil yana jin tsohuwa ta dakatar da shi cikin jin haushi da takaici shi ma ya nufi motarsa. Abba ya lura da yadda yake wani ciro ido yana ja. Sai wani ɓaɓɓatar rai yake shi ala dole an hana shi bebinsa. Iska. Khalil yana jin tsohuwa ta dakatar da shi cikin jin haushi da takaici shi ma nufi motarsa. Abba ya lura da yadda yake wani ciccije leɓe, idansa ya yi ja. Ya dakatar da shi ya kira sunansa tare da nuna shi da hannu ya ce, Khalil, muddin ka sake kai mugun abu, kai mugun gudu, to ka sani da kai da mota sai dai ka gani abokananka. Turo baki ya ce, to ni Abba ya ake so ne ne? Sai nake ganin kamar duk an tsane ni, kawai a kashe ni a huta. Mummy ta ce, Khalil, mu kake faɗawa magana? Abba ya shiru ya kure shi da ido yana kallon sa. Tsohuwa ta ce, eh lalle yaro ka girma, wuyanka ya isa yanka. Ai abin da ya rage maka ɗaya ne ka zo ka dake mu, kawai sai ka huta. Fatima ta ce, ke fa tsohuwa ba kya kashe wuta sai dai kuma ke hura ta. Tsohuwa ta ce, yi mun shiru, rufe min baki, me kika sani ke kuma? Mummy tana gefen mota tsaye tana kallon su bata yi magana ba. Sannan Abba ya buɗe mota ya shiga, dukansu suka shiga har da tsohuwa da har yanzu masifa take bakin ta yaƙi ya shiru. Khalil yana ganin Abba ya shiga mota shi ma ya mirgina kai cike da jin haushi ya tayar da mota suka fita a tare. Motar Abba ke gaba, Khalil na biye da shi a baya. Abba yana kallon sa a madubi hanyar makaranta Abba ya ga Khalil ya nufa. Yana tafiya da mota a hankali kamar wanda baya da lafiya. Girgiza kai Abba ya shiga magana a zuciyarsa, dole ne a sake sabon zama domin kuwa Khalil ya faɗa matsanancin soyayyar Ummi, wanda a yadda yake gani a idonsa komai zai iya faruwa idan bai same ta ba. Dogon nishi ya ja wanda ya daidai da karya kwanar gidansa. Duk a tunaninsa za su tarar da motar Mahmud a jiya ƙofar gida, amma abin mamaki ba su gan shi ba, bai iso ba. Kowanne ya ja bakinsa ya shiru, daga ciki kuwa har da tsohuwa da ta mere baki ta shige wata gida. Mahmud kuma bayan an tashi daga taron idansa na wurin Dijama, yana ganin irin malamai da ɗalibai kowannensu ƙoƙari suke yi su kawo jiki wurin Dijama domin a yi musu hoto. Kasancewar makarantar haɗe take da maza da mata, duk inda Dijama ta wurga sai bibiyar ta suke yi suna hotuna. Can ya hango wani malami wanda tun ɗazun ya kame wuri ɗaya cikin wasu ƙananan kaya, duk motsin da ya yi idonsa a kanta, wurinta yake kallo. Ya nufa yana murmushi yana kuma gyara kwalar rigarsa. Dija ma tana ganin sa ita ma ta sakar masa murmushi ta ce, Uncle Salis, ina wuni? Ya kuma sakar mata murmushi ya amsa tare da matsowa kusa gare ta yana faɗin, Nana Khadija, yar farar yarinya kyakkyawar makaranta za ta yi rashin ki da kewarki, ina ma za mu yi ta zama da ke hakan. Zaro ido ta yi alamar shagwaba tana murmushi, kar ka damu uncle, ai ba a rabuwa ana tare. Dan sunkuyawa ya yi kusa da ita ya ɗaga wayarsa ya ɗauke su hoto suna murmushi. Mahmud yana ganin hakan ya taso daga inda yake zaune nufo su wuri a daidai lokacin da uncle ke cewa, Nana Khadija, ki amince na dinga zuwa gidanku mu dinga gaisawa. Ɗaga kan da za ta yi tana murmushi domin tana matuƙar ganin mutuncin Uncle Salis. Ya taimake ta sosai akan karatunta domin yana matuƙar yi mata addu'a kuma yana nutsuwa ya koyar da ita baya hantaranta. Ido biyu suka yi da Mahmud tsaye a kusa da ita, ya sanya hannuwansa biyu a aljihun wandonsa yana kallonta tare da wurga mata wata kalar harara. Jikinta ya fara rawa ta soma ja da baya tana faɗin, dan Allah ya yi kai haƙuri. Uncle ya juya ya dubi Mahmud da ke tsaye wuri ɗaya, kallo ɗaya ya yi masa sai da hantar cikinsa ta motsa tare da faɗar gaba. Kasancewar Mahmud namiji ne jarumi ƙarfa mai kwarjini. Sulalewa Uncle ya yi tafiyarsa bai kuma yi mata magana ba. Ita kuma Dija ma sai haƙuri take bashi tana ja da baya. Ganin ba wanda ya lura da su tana neman tara mishi jama'a ya doka mata tsawa, sai gani ta yi ta zama mata Mahmud ɗinsa wadda ta sani a da ta koma. Ya koma mata Mahmud ɗin da.
Ya zaro mata rinannun idanunsa ya ce, duk kika kuskura kika kuma ɗaga ƙafa daga inda kike, babu abin da zai hana na kakkarya ƙafafun nan in na kama ki. Tsayawa ta yi cak ta kure shi da ido cike da tsoro, jikinta na rawa. Dan Allah ya Mahmud, ka yi haƙuri. Ya ɗaga ƙafarsa cike da ƙasaita yana tafiya gudu gudu. Ya iso wurinta, ya riƙo hannunta, ya jefa ta a mota, ya zagaya mazauninsa, ya ja mota suka fita makarantar. Gudu yake da mota kamar zai tashi sama, wanda gaba ɗaya hankalin Dija ma ya tashi, ta sadakar kashe ta kawai zai je domin ɓacin ransa wanda ba ta taɓa gani ba ne yanzu a fuskarsa. Hankalinta ya kuma tashi a lokacin da ta ga ya ɗauki hanya wanda ba ta gida ba. Ya dan Allah ka yi haƙuri, na tuba, wallahi Allah onkul ɗinmu ne. Idan ƙarya nake maka ka tambayi Fatima, za ta faɗa maka. Wani wawan ma birki ya ja a gefen titi. A can cikin unguwar GRA, unguwar ko kashe ka za a yi ba wanda zai taimake ka. Kifa kan shi akan steering mota sai da ya ɗauki minti 10 a hakan. Sannan ya ɗaga kai ya dube ta, ya wurga mata wani irin kallo da rinannan idanunsa wanda sai da hantar cikinta ta murɗa, ta kasa yin magana, ta dinga ɗaga hannu alamar ya haƙuri, ta tuba. Hannu ya ɗora akan bakinsa alamar ta yi shiru. Jiki na rawa ta sanya hannunta biyu ta rufe bakinta cike da jin tsoro. Ido ya kure ta da shi wanda ita ma shi take kallo. Sannan ya ce, bayan matsayinsa na onkul ɗinki, me kuma matsayinsa a wurinki? Muddin kika kuskura kika min ƙarya, sai na tattaka ki a gurin nan, ba wanda zai rama miki. Wallahi Allah ya na rantse maka da Allah babu wani abu tsakaninmu. Shiru yayi yana kallon ta, yana karantan gaskiyar zuciyarta. Sannan ya ja dogon nishi tare da miƙa mata hankicif ɗinsa fari mai cike da ƙamshin turarensa mai sanyin daɗi. Ya ce, to na ji, na yarda, share hawayen fuskarki kuma ki natsu, magana zan yi da ke. Amsa ta yi da sauri ta shiga gogewa. Ƙamshin turaren ya daki hancinta. Ta yi saurin lumshe ido tare da sauƙi ajiyar zuciya. Ya dube ta ce, Dijama, me yake damunki da yake sanya ki a damuwa? Me yake hana ki bacci? Me ne damuwanki? Me kika nema kika rasa? Me yake damunki wanda yake sanya ki rama, wanda har ciwon zuciya yake neman kama ki? Akwai wanda yake matsa miki a gida ko yake takura miki daga ciki kuwa har da Khalil? Ko aure kike so? Akwai wanda kike so wanda ba kya iya tunkararsa ki faɗa masa cewa kina son sa? Faɗa mun shi kowaye, komai matsayinsa, na yi miki alkawarin sai na nemo miki soyayyarsa a duk inda yake domin farin cikinki. Maganar da yake ji ta yi kamar ya daka mata mashi a zuciya. Idan ta ya shiga zubar da hawaye, cikin muryar kuka ta ce, ni ba na son kowa, ba na soyayya da kowa. Tana ƙoƙarin buɗe murfin mota ta fita saboda wani abun da take ji yana taso mata a zuciya. Da sauri ya riko hannunta wanda har ta buɗe murfin motar ta zura ƙafarta waje za ta fita. Wani abun ta ji ya tsikare ta jin hannun ya Mahmud riƙe da nata. Wanda shi ma hakan ya ji wani shocking na ratsa shi tun daga saman kanshi har ƙasan shi, wanda ya sanya shi ya saurin lumshe idonsa. Cikin dashashshiyar murya mai cike da kasala ya ce, kar ki sake ki fita daga motar nan. Jiki ba ƙwari ta tsaya cak. Daga fitar da za ta yi, still hannunsa na cikin hannunta, ya kasa sakinta. Ido ya kura mata yana kallonta, yana kuma kallon ɗan ƙaramin bakinta wanda take ta faman juya shi tana ƙunƙuni, wanda ya kasa jin abin da take faɗa. Matsa hannunta ya yi da ƙarfi wanda ya sa ta yi saurin juyowa gaba ɗaya ta dube shi tana yamutsa fuska. Matsa hannunta ya yi da ƙarfi wanda ya sa ta yi saurin juyowa gaba ɗaya ta dube shi tana yamutsa fuska. Me kike faɗa? Allah ya isa kike mun? Ya kuma matsa hannunta wanda ta ji zafi sosai, ta saki ‘yar ƙara tana faɗin, wallahi ba Allah ya isa nake maka ba. To me kika ce? Turo baki ta yi a shagwabe, idan ta yana zubar da hawaye, ta ce, ban ce komai ba. Baya son ganin hawayen ta, ya ɗan sassauya riƙon da ya mata tare da janyo fuskar daidai saitin fuskarsa. Karan hancinta yana gugar karan hancinsa. Gaba ɗaya numfashinsu ya gauraya na juna, sai suka fara kawai. Dukansu suna jin saukar numfashin junansu. Rintsa ido ta yi tana jin wani abu yana mata yawo tun daga kanta har zuwa ƙasanta. Iska ya dinga hura mata ido cikin wani salo wanda shi ma kansa bai san yana yin sa ba. Daina kuka Daina kuka, ha daina kuka. Ke daina kuka, ha ke daina kuka. Ki daina kuka 'yar ƙanwata. Ya shiga share mata hawaye da ɗaya hannun nasa. Kin san yayan naki Muhammad ya fi kowa son ki, kuma baya son ganin ɓacin ranki. Bata san lokacin da ta saki murmushi ba tare da sauƙi ajiyar zuciya ta janye fuskarta daga nasa. Ido ya bi ta da shi da murmushi fuskarsa, ya kuma gyara zamansa cikin tattausar murya ya kira sunanta. Nana Khadija, ba na son ganin ki cikin ɓacin rai da damuwa. Ki cire komai a ranki, ki tsaya ki karatu. Ba na son kina kula samari har sai kin kammala karatun ki, wanda da zarar kin kammala kin kai matsayin da kike so ki kai, ni da kaina zan zaɓa miki mijin aure wanda zai riƙe mun ke tsakani da Allah ba tare da cutarwa ba. Gabanta ne yanke ya faɗi, ta ɗaga kai alamar to. Kin yi min alkawari ba za ki kula kowa ba bare har ku yi soyayya. Ta ɗaga kai alamar e. Good, ya ce tare da kai hannunsa ya shafa gefen fuskarta yana murmushi. Yauwa ‘yar ƙanwata, don haka nake ji da ke sosai. Cikin sigar lallashi ya ce, me kike so na saya miki? Faɗa mun na ji. Ya ƙara kunnensa saiti bakinta. Murmushi ta yi ta rufe idonta da tafin hannunta ta ce ba komai. Shi ma murmushi yake yana kallonta cike da burgewa domin yana son mace mai alkunya ba kamar Yusra ba. Tayar da mota ya fara tafiya, juyawa ya dan dube ta, still hannun nata na kan fuskarta tana murmushi. Kuma burge shi ta yi cikin sigar zolaya ya ce, o yar gidan tsohuwa, da jin kunyar yaya Mahmud. A manta lokacin da aka turo Buba dan mai gari. Kuma rufe fuska ta yi tana murmushi, shi ma murmushi yake yana kuma kallanta yana tuƙi. Yau jinsa yake cikin sanyi yana farin ciki wanda bai taɓa tsintar kansa cikinsa ba. To wani babban sto ya biya da ita ya yi mata sayayya kayan more rayuwa, sannan suka nufi gida. Da sallama suka shiga cikin falo gidan wanda gaba ɗayansu suna falon zazzaune har da Suleiman da ke zaman jiransa. Tana gaba yana biye da ita a bayansa riƙe da manyan ledoji a hannu. Ido kowa ya zuba musu yana kallon su, ganin kowa ya zuba musu ido ya sa Dija ma ta yi tsumsum ta shige ɗakin su. Mahmud ya zagaya kusa da Suleiman ya zauna ya bashi hannu suka gaisa da yar dariya ɗauke a bakinsa. Sannan ya mai da kallonsa a wurin Abba da Momi ya ce, Abba, barka da hutawa. Murmushi Abba ya ce, yauwa Mahmud kun dawo? Tsohuwa ta yi karab ta ce, ai mun ɗauka can za ku kwana, shin wai ma ina kuka tafi? Kallonta Mahmud ya yi murmushi ya ce, me ruwanki da inda muka tafi, tunda kin san ba sayar da ita zan yi ba. Ya kuma har zuƙa tsohuwa, tsohuwa ta gama zuwa iya wuya. Ta shiga masifa da bambame tana faɗin aikin banza aikin wofi. Idan kana faɗin abin da ke cikin ranka ka faɗa, idan kuma ba ka faɗi zurfin ciki ba inda zai kai ka. Dariya Mahmud ya sake mai sauti ya ce, tsohuwa mai ran ƙarfe, me kuma zan faɗa? Ban sani ba, ta ce haɗi da wurga masa rara, ta ci gaba da cin goranta. Ta ja bakinta ta yi shiru, gaba ɗaya falon ya yi tsif. Abba ya gyara murya ya ce, Mahmud, dama zaman da muke yi a nan gaba ɗaya kai muke jira. Abba ya dubi Suleiman ya ce, ɗan uwanka Suleiman ya nuna yana son ƙanwarka. Ya same ni ya yi min magana yana son ta da aure. Abba bai rufe baki ba, Mahmud ya ce, wace ce ko Fatima? Ba Fatima yake so ba, Ummi yake so. Shine na ce zan yi maka magana na ji ta bakinka. Juya ya wurga wa Suleiman wani kallo, wanda shi kuma Suleiman ya sakar masa murmushi. Abba ya ce, ina sauraron ka, me shawarar ka ko kana da wata magana wanda za ka yi a kai? Cikin wani yanayi na ɓacin rai wanda baya misaltuwa ya dubi Abba ya ce, in dai shawara ta ake nema Abba, to ban amince da a yi wa Dija ma aure a yanzu ba, domin kuwa karatu za ta yi wanda za ta tallafi kanta da kuma maraicinta. Suleiman ya yi karab ya ce, na yarda na amince, ko nan da shekara nawa ne in ta kammala karatun zan aure ta. Cikin ɓacin rai da jin haushin Mahmud ya ce, ni kuma ban amince ba, ban amince ta aure ka ba domin kuwa ka yi mata tsohuwa. Don kuma Dija ma ba za ta auri tsoho kamar ka ba, mai mata da 'ya'ya. Tsohuwa ta yi carar ta ce, idan ka hana ya aure ta, kai za ka aure ta ne? Gabansa ne yanke faɗi da jin maganar a bazata a bakin tsohuwa. Miƙewa tsaye cikin fushi da ɓacin rai ya ce, magana ta ta ƙarshe, ban amince Suleiman ya aure Dija ma ba, domin kuwa ni na riga na zaɓa mata mijin aure wanda zai yi daidai da rayuwarta. Yana kaiwa nan ya ɗauki kiɗin motar sai ya fita fusace. Tsohuwa ta ɗaga murya cike da masifa a yadda zai ji ta, ta ce, zurfin cikin banza da wofi, ana so ana kaiwa kasuwa, Dama ka fito fili kawai ka faɗi abin da ke cikin ranka ya fiye maka sauƙi, in ba haka ba kuma wallahi ka tsaya karin kallon ruwa kwaɗo ya maka kafa. Saboda haka ne a bisa wannan na tattara ko matsayina na tattara yanawa yanawa na bar muku wannan fili, sai kuma mun haɗu a karo na gaba don jin yadda za ta kaya a littafi na 8. Kamar yadda nake shaida muku cewa na turo muku littafin nan a yadda ya zo wani yanayi tare da sigan shi da madaransa da komai ɗin shi aka haɗa shi daɗi. Saboda haka kada ku yi ƙasa a gwiwa wurin garzayawa neman ci gabansa tare suke. Kada ku manta fa ina yi muku albishir da cewa littafin ɗin tare suka fito. Bayan nan kuma ina tallata muku haja ta kamar haka, wato mutanen cikin garin Jalingo, adireshi na ba ma iya mutanen Jalingo ba, duk wanda ya shigo cikin garin Jalingo adireshi na dai kamar haka, inda zaka samu shago na ko bana nan zaka samu yara na wanda za ka sa su nemo ni a duk inda nake, ko su gaya ma ina wuri kaza ka sadu da ni. To alal hakika ga adireshin kamar haka, idan ka shigo cikin garin Jalingo ka zo bakin kasuwa ka ɗauki hanyar da zai sada ka da tashar Lau. Kamun ka kai tashar Lau daidai wurin da ake saida tukanin nan, shaguna na nan a gurin za a ga alamar shaida na tare da sunana da kuma abubuwan da nake. To bayan nan kuma idan ka fito daga ɓangaren kasuwa, ina nufin ɓangaren kofan sarki ka fito nan ma kamun ka kai kasuwa daidai inda na kwatanta ɗin, a gurin za ka neme ni yayin da za ka same ni, idan baka same ni ba ma za ka abun nan. To anan za ka iske littattafai na karantawa da na saurare da duk dai in dai akwai, to ba ka rasa ba idan ka zo. Saboda haka sai kun zo, marhaban. Sannan kuma masu so daga ɓangare mutanen da suke mazauna a cikin garin Yobe State, wato cikin garin Damaturu, sukan iya garzayawa daidai Alias Communication Center, Bindigari Ward, opposite gidan makafi Damaturu, wato cikin garin Damaturu kenan. Wannan shine adireshi na wannan gurin. Yayin da mutanen Mubi kuma sun san adireshin su, ko kuma kun manta an ƙara sanar da ku, adireshin ku dai shine bakin kasuwa opposite gidan saman Alhaji Yawale ya Baba Communication Center. Wannan shine adireshin ku mutanen Mubi, Mubin Adamawa. Ha to godiya muke sosai ga masu sha'awa, kuma hanya a buɗe yake kamar yadda na sanar da ku. Idan kuna son a muku wurin da za ku rinka samun littattafai ku da kanku za ku yi, ku nemi santa mai kyau sai ku haɗa mu da su. To ƴan group ɗin mu da masoyan mu, na ga sai wani cece ku ce kuke akan Dijama. To Dijama a gidan tsohuwa, ku kwantar da hankalinku, mijinta ni nan ne zan mata miji. Ku kwantar da hankalinku, ni ya zaɓa mata a mazaunin miji. Saboda haka kar ma ku wani cece ku ce, ni nan Sadiq ne zan, ina nufin zan yi na uku da ita. Ha to kun tsaya kuna wahal da kanku, ai ni dai ba za a ce na mata tsufa ba ko? To tunda dukansu sun mata tsufa, in ya ce abokin shi ya mata tsufa ya mata miji, ni ya mata, ni ne ni dan kanin shi nan ni ya mata dai. Ni ma fa dan ban san soja bane shi yasa har muke mu'amala, amma da na san soja ne da tuni a haka ne fa. To ai shikenan ware dai kawai dai shikenan dai waske maske shikenan dai an wuce a wurin.